Karin maganarmu na yau shine wanda yake cewa ana wata ga wata. Wannan karin magana na ana wata ga wata ya zo kusan ɗaya da wanda karin maganan da ya gabata da yake cewa ana dara ga dare ya yi. Duk da kasancewa ana iya ɗan samun bambanci ta fuskar irin ma'anar da ake iya samu a falsafance, amma kamar wancan ɗin haka wannan yake wajen cewa wasu al'amura ne ko wani al'amari ne ake gudanarwa, ana cikin gudanar da wannan al'amarin cikin jin daɗi ko kuma cikin ɓacin rai, amma dai ya kasance dai ana tsakiyar gudanar da wannan al'amarin kenan, kwatsam sai ga wani al'amari kuma ya sake bijirowa kusan kwatankwacin irin wanda ake kan gudanarwa, ta yadda ana buƙatar ko ka jefi tsuntsu biyu da dutse guda, ko kuma ka saki ɗayan ka kama ɗayan, ko kuma ka kammala ɗayan kafin ka dawo kuma ka sake kammala ɗayan. Kenan idan hakan ya kasance, wajibi ne mutum ya zaɓi na zaɓa a ciki ya aiwatar, domin dukansu biyu suna da muhimmanci a gare shi. Idan muka yi dubi da kuma asalin wannan karin magana, na maguzanci ne, domin abin da ake nufi ana cikin yin masha'a ko aikin banza da wata, sai ga wata kuma ita ma ta bijiro tana buƙatar irin abin da ake da wancan 'yar uwar tata. A taƙaice dai, kai tsaye karin magana ne na nau'in maguzanci wanda ke ɗauke da batsa a ciki a asalin zubin kalmomin karin maganar, domin cewa suke ana cin wata ga wata tana kwance zani. Kun ga kenan akwai lafazin da ya saɓa wa alkunya na Malam Bahaushe sakamakon asalin tushen karin maganar na maguzanci ne. Duk dai yadda ta kaya, abin da ake nufi abu biyu ne ya haɗu a lokacin da ake kan gudanar da ɗaya, sai kuma ɗayan ya sake bijirowa. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba, tare da fatar za a yi liking, za a yi sharing, za a yi kuma subscribing. A huta lafiya.